Duk mutumin da yana da rai, yana da lafiya, yana cikin hayyacinsa, har rana ta faɗi bai la'asar ba da gangan, duk aikin da ya rushe, har auren duka ya rushe. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man taraka al'asra fa ka'annama wutira ahlahu wa mala. To an yi makeup, ana alwala, an yi makeup ba alwala. To sallah kuma in baka da lafiya ma sai kayi, in kana tafiya ma sai kayi, in kana yaƙi ma sai kayi, amma ana biki ba a yi. Kuma an gama a ce Allah ya sanya alheri, Allah kawo ƙazantar ɗaki, tabba za a samu ƙazanta. Yawwa, amma ba ta ƙazanta ta gaskiyar, za a kawo ƙazantar ɗaki. Tunda dai aka saba Allah aka ƙi yin sallah. Da kun ga sai kun faɗakar da mata, ku ɗin nan wakilanmu ne. Duk inda kuka ana ba daidai ba ku tashi ku yi wa'azi. In kin san aya ɗaya ki ta karantar da ita sai an ƙara miki ta biyu. In kin san hadisi ɗaya ki ta wa'azi da yi sai kin san na biyu. Ha a ce hajiya mai hadisin Buhari. Ke iya hadisin Buhari ɗaya gare ki a duniya kuma ki ta wa'azi da shi. Kan ki ƙara kan ki rage. Duk da aka tashi a ce to kamar yadda limamu mai te mana hudubar nan guda ɗaya. Aka ce malam gyara, ya ce ku kun gyara. Aka ce malam a sake huduba, ya ce ku kun sake. Sai aka shekara kusan 40 ana huduba guda ɗaya. Ya ce ba ku gyara ba balle in canza, abinda na faɗa jiya shi kuke yi yau, abinda na faɗa shi kuke yi, to ya zan sake wata sabon huduba. Sai da aka waye gari duk cikin gari mun halarci hudubar, mun ma san huduba.
A ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum, gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi.
Wanda duk sallar la'asar ta kuce mato, duk aikin da ya taba aikata ma Allah ya lalace.
Da ka rasa sallar la'asar a cikin jam'i, ka rasa sallar la'asar akan lokacinta, gwara zuri'ar ku kaf su mutu.
Duk wanda ya bar sallar la'asar da gangan lokacin ta ya wuce ba tare da yayi ta ba, aikin shi na ran nan gabaki da ya rushe.
Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda sallar la'asar ta wuce shi bai yi sallar la'asar ba, to aikinsa ya gaba ɗaya rushe. Aikinsa gaba ɗaya ya rushe. Sallar la'asar, duk wanda rana ta faɗi bai yi la'asar ba, to aikinsa ya rushe. Sukutum da guda Allah ya saukar da aya kan sallar la'asar. Allah ta'ala ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Aisha radiyallahu anha a hadisin Bukhari take cewa idan an zo kan wannan wajen a gaya mata, tace ala hiya salatul asr hiya salatul wusta. Tace salatul wusta ita ce sallar la'asar. Allah ya yi umarni a kanta musamman ya saukar da aya kan sallar la'asar saboda bala'in da ke tattare da wannan lokacin, aka ce ka kiyaye sallah. Muhimmancin la'asar yasa ko da za a ba mutum tsinuwa da rantsuwa, aka ce a zo bayan la'asar kuma a zo masallaci. Mutum zai yi li'ani da matarsa, aka ce a zo masallaci. Za a ka ba mutum rantsuwa a kotu, a zo masallaci kuma bayan la'asar, saboda haɗarin da ke tattare da wannan lokacin. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana tonon khandak da sahabbansa har la'asar ta wuce ba samu.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan duk mutumin da ya nafila raka a huɗu kafin la'asar. Haka akwai sa ran kana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muku addu'a da Allah ya ji kanka idan kana yin nafila raka a huɗu kafin la'asar. Rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al'asr. To kaga liman ya kamata kare ya bakin ciki wa yanda za su yi nafila raka a hudun nan. Sannan haka sauran mutane kar su musu bakin ciki. Sannan wannan nafila raka hudun kana iya a gidanka, kana iya sai ka zo masallaci. To kaga akwai bukatan yan mintuna da mutum zai shirya har ya iya zuwa ya samu sallah. An fahimta?